Ina kyautata zaton Turji mafarki yake yi a lokacin da ya kira sunana daga cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, in ji tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa. Tirƙashi, ku gyara zama domin ku ji martanin da Bafarawa yi dangane da wannan batu da Turji ya yi, kuma ku ji abin da shi ma Turjin ya faɗi. Muna dai roƙon ku ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa ya musanta zargin ikirarin da Bello Turji ya yi cewa manufofin gwamnatinsa ne suka rura wutar ayyukan 'yan bindiga a Sokoto da Zamfara. Bafarawa ya ce ayyukan 'yan bindiga bai zama ruwan dare a lokacin da ya sauka daga gwamnan Sokoto ba a jiharsa ko a Zamfara a shekara ta 2007 ba. Kuma ya ƙara da cewa bai san dalilin da ya sa Turji ya alakanta shi da abubuwan da ke faruwa bayan shekaru da sauka daga mulki ba. Turji a wani faifan bidiyo da ya fitar a ranar Lahadi ya zargi Bafarawa da tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Yarima da fara assasa ƙwace burtalan kiwo da kafa ƙungiyoyin bijilante waɗanda ya yi zargin suna kashe Fulani. Wannan abu ya samo asali ne lokacin da Musa Kamarawa, ɗan uwan Bafarawa wanda ya taɓa zama mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, ya zarge shi da rura wutar ayyukan ta'addanci. Kamarawa ya yi zargin cewa Matawalle na da alaƙa da wasu 'yan ta'adda kuma yana shagwaba su. Kamarawa ya yi iƙirarin cewa Matawalle ya baiwa Turji da wasu 'yan bindiga a Zamfara kyautar gida da motoci ƙira Hilux. Sai dai Turji ya musanta iƙirarin Kamarawa a faifan bidiyon, yana cewa akwai wasu 'yan siyasa da suke amfani da Kamarawa domin ya yi masa ƙarya a yayin da suke ƙoƙarin ɓoye laifukan da ɗan uwansa Bafarawa ke yi. Idan akwai wanda za a zarga da ta'addanci, shine mahaifinka tsohon gwamnan Sokoto da tsohon gwamnan Zamfara Ahmad Yarima, saboda su ne suka sace tare da sayar da burtalan kiwo da kafa ƙungiyoyin bijilante waɗanda ke kashe Fulani. A garinka na ƙaramar hukumar Isa a Sokoto, kilomita 1 daga gidanka akwai burtalin kiwo, mahaifinka ne ya sayar. Akwai kusan burtalai biyar a gabashin garin Isa waɗanda dukkaninsu mahaifinka Mr. Bafarawa ne ya karkatar da su. Waɗannan su ne mutanen da suka assasa tare da rura wutar rikicin, inji Turji. Kamarawa dai ya fito ne daga ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto, inda ayyukan 'yan ta'adda da garkuwa da mutane ya zama ruwan dare. Martanin da Bafarawa ya yi. Sai dai Bafarawa, wanda ya zama gwamnan Sokoto tsakanin shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007, ya shaidawa jaridar Vanguard cewa bai taɓa goyon bayan kowane irin abu da zai haifar da hatsaniya ba. Gwamnan ya ce duk yadda aka yi, Turji yana mafarki ne ya ambaci sunansa cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, inda yake Bello Turji yana ina ne a lokacin da nake gwamnan Sokoto, kuma shekarunsa nawa? Ba abin da ya haɗu da shi. Me zan amfana da ta'addanci a shekaruna? Ina ci gaba da ƙoƙarin ganin wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasata.